Da shi. Tunda ya yi niyya ya yi aiki ya bauta wa jihar Kano, dan Allah ya haƙuri a mai da wa'annan makaman yaƙin. A ƙyale bawan Allah nan ya yi aiki yadda ya kamata. Dukkan su gabaki ɗaya Allah ya ba su iko, sun yi mulkin nan sun gama lafiya. Dole mu wa Abba fata Allah ya taimake shi ya mulkin nan lafiya ya gama. Allah ya ba Abba dama ya shigo wannan jam'iyya mai albarka, me ya rage? Duk wani aiki da aka shirya na baya wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake da niyyar yi, sai ya dora haka. Dukan mu shaida ne, bawan Allah nan mun ga irin aikace-aikace da ya. Mun yi murna, mun yi farin ciki. Duka duka ba a daɗe ba da ya shigo wannan jiha mai albarka, suka karɓi mutumin da yake kan karagar mulkin gwamna a yau. Kamar yadda Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya faɗa, ba ƙaramin gwagwarmaya aka sha ba. An je tribunal, an je appeal, an je school, an je komai. Allah ya kadarta Abba Kabir Yusuf shi za a rantsar a Kano a matsayin gwamna. Aka kuma rantsar. Amma cikin wannan rantsuwa ba a san hikimar Ubangiji ba a cikin ba. Domin a yanzu cikin ruwan sanyi, Allah cikin ikonsa sai ya ga ba inda ya fi dacewa, ba inuwa mai sanyi, mai inganci, mai albarka, mai ƙaunar jama'a da kuma zaman lafiya na al'umma baki ɗaya, sai dai wannan jam'iyya ta APC. Kuma saboda dattako irin na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, saboda bawa ne uba na kowa, aka ya tako kafa a ranar ya dawo daga doguwar tafiya ne, amma a ranar ya shigo cikin birnin Kano sai da ya tabbatar ya karɓi Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan wannan jam'iyya ta mu ta APC. Wannan abu na alfahari, abu ne na jin daɗi. Domin Abdullahi Umar Ganduje nan da muke magana, bawa ne da bai san gaba ba, ba ruwansa da gaba, bawan Allah, babu kiyayya a cikin zuciyarsa. Roƙo da muke yi ga shugabanni, domin dukkanmu gabaki ɗaya kowa akwai irin baiwar da Allah ya bashi, akwai irin matsayin da Allah ya hore maka. To Allah yana so wannan matsayin da ya hore maka kai amfani da shi wajen inganta rayuwa na al'umma. Kada mu so kanmu. Abdullahi Umar bai taɓa son kansa ba. Duk abin da zai yi yana yi na saboda al'umma. Kowa ya riga ya san muna da gidauniya wanda ake kiranta Ganduje Foundation. Kuma kowa ya san irin alheran da ake ta famar yi na tabbatar an inganta rayuwa ta al'umma. Saboda haka wannan shawara ko kuma yanayin al'amari da ya taso da shi wannan gwamna na yanzu daga ya dace ya dawo jam'iyyar APC. Ba wani abin damuwa ba ne, abu ne na mu juna, saboda duk wasu wanda suka biyo gwamna da ke ci yanzu sun zama sababbin 'yan jam'iyyar APC. Tsofaffi kuma wanda daman can ana cikin jam'iyyar APC, abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake faɗa shine ku zo mu haɗu mu haɗa kai. Tsintsiya dama ita ce alamar mu, tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. In muka haɗa kanmu, in Allah ya so ya yarda, ba inda za a samu wata matsala. In Allah ya so ya yarda, ba inda za a samu wata matsala. In Allah ya so ya yarda, ba inda za a samu wata damuwa da za ta zo ta addabi al'umma. Saboda haka mu a namu ganin tsofaffin 'yan APC ɗin, shawarar da wannan bawan Allah ya ɗauka kusan ta yi daidai da abin da kowane bawa ya yi wa al'ummarsa fata. Domin ya taho jam'iyyar APC ne ba don komai ba, don ya yi wa al'umma aiki. Kuma wallahi ba zan manta ba. Wannan aikin na jirgin ƙasan da ake faɗa, aiki ne wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya bujiro da wannan aiki. Tun lokacin da ake zamanin shugaban ƙasa marigayi Buhari. An riga an gama komai, abin da ya rage a fara sa tiraku ne, abin da zai kama daga can wannan Dawakin Kudu. Haka jirgin zai tafi, ba zai tsaya ba har sai ya je su Dawanau, ina safara, ya ɗauki kaya, ya ɗauki mutane. To yanzu kaga alhamdulillah.
Tunda Allah ya ba Abba dama ya shigo wannan jam'iyya mai albarka, me ya rage? Duk wani aiki da aka shirya na baya wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake da niyyar yi, sai ya dora haka. Dukan mu shaida ne, bawan Allah nan mun ga irin aikace-aikace da ya ko wani abu da ake masa. In ka fito aiki, duk inda ka je aiki, akwai waƙa wanda ake sawa kan cewa da zarar an gan shi ba zancen hutawa. Duk inda ya shiga baya tsayawa sai ya tabbatar abin da aka sa a gaba, abin da zai amfani al'umma na jihar Kano da kuma Najeriya, in Allah ya so ya yarda an ci nasara haka. Baba uba ne, uba ga kowa da kowa, bawa ne mai haƙuri. Su sun riga sun zama shugabanni. Allah Ubangiji ya ba su dama ga baki ɗayansu, sun samu dama sun shekara takwas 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 suna gwamna a jihar Kano. Duk cikinsu ba wanda zai dawo in kuma maimaita. Babu. Kuma lokaci ne. Yanzu Allah ya nufa Abba wannan lokacin sa ne. Allah ya ba shi kuma ya faɗo jam'iyya mai albarka, jam'iyyar APC. Me ya rage mu masa? Sai mu ba shi haɗin kai. Da mu da su sababbin da mu tsofaffin yan APC. Kai ba ma yan APC ba. Gwaggo tana kira da babban murya. Duk wani wanda yake da kishin jihar Kano da kuma Najeriya gabaki ɗaya, to ya kamata a ce an ba gwamnati haɗin kai 100%. Saboda idan shugabanka ya ci nasara, kai ma ka ci nasara. Kuma abin da ya kamata a yi kenan a rayuwa. Saboda haka ni ina roƙo ga shugabanni wanda suka gama mulki na shuɗi, suka riga suka sauka, don Allah su yi haƙuri, don Allah a mai da wuƙa, a mai da wuƙa. Mun sani wannan Abba yaro ne na sama da shekara 40, ka yi bauta, kakan haifi ɗan cikinka, amma idan akwai shawarar da ya kawo wanda ta dace, dole ka ɗauki shawararsa. Mu a yau roƙo muke yi, ubangidan nan nasa ya yi haƙuri da shi, tunda ya yi niyya ya yi aiki ya bauta wa jihar Kano, don Allah ya haƙuri a mai da wa'innan makaman yaƙin, a ƙyale bawan Allah nan ya yi aiki yadda ya kamata. Dukkan su gabaki ɗaya Allah ya ba su iko sun yi mulkin nan sun gama lafiya. Dole mu wa Abba fata Allah ya taimake shi ya mulkin nan lafiya ya gama lafiya. Ni kaka ce, ba na ce uwa kaɗai ba, saboda mafi yawa 'yan ƙanana a nan sun zama kusan 'ya'yan 'ya'yanmu, kuma ba abin da ba mu gani ba. Akwai wata hira da na ji, wani yana faɗa sai na ce kai.